Wa yakunu al-aqdu bin niyya sabiqan ala talbiya. Kenan ƙulla niyyan a aikin haji ya shi aka fara yi kafin aka ji talbiya ɗin. Wa iza ihtajal insanu ila ishtirati fi nuskihi, to idan kuma mutum yayi niyyan ya haɗa abubuwa biyu a aikinsa na hajji, fa innahu yashtaritu an yantiqa bin niyya, fa innahu la yushtaratu an yantiqa bin niyya, falaysa bi shartin an yaqula inni uridu kaza, bal lahu an yaqula allahumma in habasani habisun famahalli haisu habasani dunan nutqi bin niyya. Yace to ga wani abu, idan mutum yayi niyan ɗayan abubuwa guda biyu, misali mutum zai je aikin haji, sai ya ce to yanzu yana son ya kama hanya, idan wani dalili ya hana shi ƙarasawa, to magana ya ƙare, sai ya haƙura. Ka misali irin wanda mutanen da wanda suke zuwa aikin haji ko a ƙafa ko, ai ba wai rana ɗaya ne ake tafiyan ba, ana za a ƙulla niyya dinga tafiya dai, a je nan garin guzuri ya ƙare, a yi noma, a yi ƙwadago, a yi waye kafin a ci gaba, haka haka haka. Kai ko ma tafiya na yanzu ne, kila akwai cikin na kaza, kila akwai kaza, kuna tunanin za ku isa ko ba za ku isa kuwa ba. Yace to duk da haka a wannan ɗin ma ba wai za ka furta wannan niyyan ba ne, sai dai za ka ce ya Allah, in wannan tafiyar ta yiwu mun isa, fine, idan kuma wani dalili ya hana, to niyya na ta tsaya a inda me dalilin ya hana ɗin, kenan sai a baka lada har zuwa wajen. Mun gane? Yawwa, yawwa. Amma alqawlu bi annahu yusannu nutqa biha jaharan fa huwa adhafu al-adhaf. Amma wai mutum ya ce sunna ne a farta niyya, wannan abu ne mai rauni ƙwarai da gaske. Wa fihi min at-tashwish ala an-nasi la siyama ma al-jama'a. Kuma ma ai in aka faɗa ka akwai samar da tashwishi wa mutane. Walaysa hunaka hajja ila talaffuz bin niyya, ba ma buƙata, ai dan adam baya buƙatan sai ya furta niyya, domin Allah ta'ala da za a yi ibadan don shi ya riga ya san komi. Wan niyyatu laysa sa'aba, kuma niyyan nan ba abu ne mai wahala ba, niyya ba ta da wahala, ba ta da wahala. Wa in kanat inda ba'd ahli alwaswasi sa'aba, duk da wasu waswasi suna ganin kamar wani niyya abu ne mai wahala. Akwai 'yan waswasi wanda suka bari shedan yana wasa da su, domin mutum ya sa waswasi, ya yadda da waswasi ta aure shi, akwai ba da dama wa shedan. Idan shedan ya aure ka, in ka wanke nan ma sai ga kaman baka wanke ba, sai ka sake, sai ga kaman wani ma sai da ya fara sallah sai ya ji kaman nan a bushe ne, sai ya sake fita. Ko ba haka ba?
Wanda yake so
Sai ya sake dawowa daga farko. Kaga duk wannan waswasi ne. Shi waswasi kuma fada ake yi da shi, saboda daga shedan ne. Yawanci baya kama mutane sai wanda suka damu da addinin. Dan sai ji anya ya fita kuwa, anya ma na yi alwalan ma kuwa, anya na yi niyya kuwa. To in ka ji abin ya fara maka haka, ka dinga ƙaryata shedan ɗin. Eh, in ya maka yau ya maka gobe, jibi in ka zo kana alwala, kana ka fara sallah sai ka ji kaman baka wanke nan ba, to ka ƙaryata shedan ɗin ka ci gaba da sallanka. Eh, to kawai in kana haka kana haka sai ya rabu da kai. Allah ya rufa asiri. Na'am. Sai ya ce, har yanzu dai muna magana akan me? Akan niyya. To ga al-ahdas. Al-ahdas ana nufin hadasi, abinda zai fita a jikinka, wanda zai mai da kai mai hadasi.
Haka ne ko? To shi kuma me hukuncin tsarki daga gare shi? Akwai buƙatar niyya ko ba buƙatar niyya? To abinda malamai suke faɗi shine, a dukkan aikin ibada ana buƙatar niyya, amma kawar da najasa shi ba a buƙatar niyya, shi ba dole ba ne ba. Muna tare? Kawar da me? Najasa. Yanzu misali, idan kana da riga ko wani zani ga kashi a jiki, sai ka yafa a igiya ko a kan garu, sai aka yi ruwan sama ya wanke shi, yanzu ya fita ko bai fita ba? An yi shiru, ya fita ko bai fita ba? Ka yi niyya ne? Saboda shi kawar da najasa baya buƙatar niyya. Jama'a muna gane? Kawar da najasa, ɗaharatul khabas musamman, baya buƙatar niyya. Yanzu ƙasa idan aka sa najasa a kai, ai za a yi ruwan sama zai wanke wannan ƙasan, zai wanke najasan. Akwai wani niyya ne? Ƙasan ta yi niyyan bari, you know? Therefore, shi kawar da najasa shi baya buƙatar niyya. Idan najasan da ke jiki ya tafi, to shikenan magana ya ƙare. Dama tun farkon karatu mun ce akwai wani babi wanda shi baya buƙatar niyya, to shine wannan. Jama'a muna fahimta ko? Yawwa. To shikenan sai aka zo magana akan hadasi. Misali idan mutum yayi janaba, janaban nan da yayi yana buƙatar yayi wanka. Haka ne? Yana buƙatar yayi mene? Wanka. To ko yana bayan mota haka a kori kura, sai aka dinga ruwa yana dukan shi. Ya fara dukan shi da ya ji sharkat, kawai ya ci gaba da cuɗa jikin shi kawai. To ya yayi wanka ko bai yi ba? Na? Yes. A lokacin nan da ya ci gaba da cuɗa jikinsa, ai zai yi niyya a zuciyansa cewa ga abin da yake son ya shigar, amma ai bai faro abin daga farko ba. To duk da haka wankan yayi, suka ce saboda ya faɗa cikin babin ahadas ne. Jama'a muna gane wannan ko? Yawwa. Haka nan idan mutum ya zo ya tsinduma a kogi, bayan ya tsinduma a kogi yana fito, ya sharkala fitansa sosai, eh? Bayan ya yi fito, sai ya fito sai ya tuna da cewa ai da ya yi fitsari bai yi tsarki ba, ko da ya yi tsuguno bai yi tsarki ba. To yanzu zai iya yin sallah ko sai ya koma ya yi tsarki? Zai iya yin sallah. Saboda me? Saboda yana cikin babin al'ahadas ne, shi kuma baya buƙatar mene? Yana babin izalatin najasa ne, shi kuma baya buƙatar niyya. Allah ya sa da an fahimci me muke faɗa. Amma muna ganewa? Allah ya dacar da mu. Kenan niyya, malamai suna cewa sara linniyyati salasu suwar. Niyya yana da surori guda uku. Na ɗaya, an yanwiya raf alhadas. In zai niyya ɗin, yayi niyyan ɗaukewan hadasi. Me ma'anan ɗaukewan hadasi? Tun farkon karatun nan mun faɗi me hadasi. Hadasi shine wani irin yanayi da zai faru da kai wanda zai hana ka aikin ibada kamar sallah. To wannan hali da ka shiga ciki ɗin shi ake kira hadasi ko? To idan ka zo niyyan, sai ka yi niyyan fita daga wannan halin. Kaga kawai a zuciya ne za ka yi aiko? Na biyu, na'am. Na biyu, an yanwiya tahara lima tajibu lah. An yanwiya tahara lima tajibu lah. Mana yayi Niyyan tsarki domin aikata abin da wajibi ne sai da tsarkin a aikata shi. Na uku, an yanwiya tahara lima tasunnu la, yayi niyyan tsarki saboda aikata irin abin da sunna ne kan a aikata shi sai an yi tsarki. Kaman ba muna da al-ghusulul masnuni, wanka al-masnun na sunna, kaman me? Waye zai bani misalin ɗaya daga cikin gusulul masnuni? Na'am, wankan juma'a ko wankan idi? A'a, wankan janaba wajibi ne. Wankan harami. Kaga duk wayannan ghusl masnun ne. Akwai saɓani mai girman gaske a tsakanin malamai na shin wankan juma'a sunna ne ko farilla ne. Amma dai mu a mazhabinmu, for now dai a mazhabinmu mun san cewa sunna ne ko? Hanabila su suna cewa wajibi ne. Yawwa. To kaga ai wannan wanka tunda sunna ne, to ashe kenan in ka zo yin wankan juma'a, ga wanda yake da fatawar wankan juma'a sunna ne, to za ka yi niyya ne na tsarki domin aikata irin abin da sunna ne a samu tsarki don shi. Muna tare? Yawwa. Wato muna faɗan wannan ne saboda in ka zo niyyan ka san abin da za ka halarto a zuciyanka. Ba yanzu mun gama ce a yi niyya, a yi niyya ba? To wani zai ga kamar niyyan kawai guda ɗaya ne, na niyyan wanka. A'a. Na wankan don me? Don ɗaukewan hadasi ko don ɗaukewan abinda, ko don yin abinda wajibi ne sai an yi wankan kafin a yi shi, ko kuma don yin abinda sunna ne sai an yi wankan kafin a yi shi. Duk wannan zaka shigo da shi a cikin zuciyanka. Saboda me? Saboda ibada kake yi. Allah ya sa mun fahimci wannan. Yawwa, yawwa. Idan ka zo yin alwala, to kaga niyyanka na farko shine kawar da hadasi, raf'ul hadath kenan. Mun ce hadasi shine wani yanayi wanda zai sa ba da ka yi sallah ba sai ka fita daga cikin wannan yanayi. To yanzu ba za ka iya yin sallah ba sai ka yi alwala, ko? Therefore za ka yi niyyar raf'ul hadas. At the same time, a daidai lokacin da kake jin wannan a cikin zuciyanka, kuma kana jin za ka yi abin da koyi ne wa da manzan Allah, biyayya ne wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan za ka dinga ji a zuciyanka ɗa'a ne ma Allah. Eh? Saboda Allah ta'ala ce iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Sannan za ka dinga ji a cikin zuciyanka za ka yi wani abu ne na aikata abin da wajibi ne ko sharaɗi ne sai an yi shi kafin a yi wannan abu. So duk wannan za ka tattara su a zuciyanka. Kaga kenan da za ka furta ne sai ka yi sentence mai yawa kenan. Za ka yi ta surutai kenan. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Sannan auta jidida masnunan nasiyan hadasuhu irtafa hazihi hiya sura arrabi'a. Ko kuma sura na huɗu shine tajdid na masnun, jaddadawa, tajdidan masnunan, wato ma'ana wani tajdidi na sunna. Me ma'anan tajdidi na sunna? Shi jaddada alwala meye ne shi? Jaddada alwala sunna ne. Ya ne jaddada alwala? Na? Kana da alwala sai ka zo sallah sai ka sake maimaitawa, shine tajdidi na sunna. Shi yasa ya ce nasiyan, domin tajdidi shine maimaita alwala kamar yadda ka faɗa, amma kala biyu ne, ɗaya da lada, ɗaya ba lada, ɗaya sunna ne, ɗaya bid'a ne. Kuna gane ko?